Jami'an tsaron jihar Filato sun yi nasarar kama Alex Babi ƙarƙashin jagoranci ko umarnin gwamnan jihar Filato. Wannan dai sojan Amerika, sojan haya, sojan da ke koyar da 'yan ta'adda da sauransu, wanda ya shigo jihar Filato ya sa mutane kuka, ya sa aka zub da jini, yana da'awan wato ainihin rura wutar fitina tsakanin Kiristoci da wato ainihin Musulmi. 'Yan uwa, kamar yadda kuke gani, jami'an tsaro sun yi nasarar kama wannan bawan Allah, kuma yanzu haka idan al'umman jihar Filato ko kuma mai bibiyan social media zai gani, manyan kafafe sun saka. Sa'annan ƙarƙashin wannan anguwa ta Rukuba, kamar yadda kuke gani, nan anguwar Rukuba ne da yake jihar Filato, anguwar da aka je aka yi wato wannan ta'addanci. Kamar yadda kuke ganin jami'an tsaro, gwamnan ne bayan ya yi zuwan farko ya sake komawa domin sake jajantawa al'ummar wannan anguwa da wannan ibtila'i ya auka musu. 'Yan uwa masu ƙima, waɗannan mutane da aka je aka auka musu, majoratinsu Kiristoci ne, amma akwai waɗanda suke Musulmai ɗaiɗaiku a cikin waɗanda suka rasa rayukansu. Wannan ya biyo bayan wato shigowar wannan bawan Allah da wasu fitintunu da rigingimu da suka biyo bayan haka. Tun bayan zuwan ɗaya daga cikin fastoci ƙasar Amerika da ayyana cewa ana yi wa wato Kiristocin kisan kiyashi a Najeriya, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Duk wani ɗan Najeriya, Musulmi ko Kirista, ya san wannan bayani bayi da tushe, bayi da asali. A jiya jami'an tsaro na jihar Filato sun shiga wato ainihin gari babu zaune babu tsaye domin neman wannan bawan Allah, wanda suka yi nasara, kuma cikin nasarar da Allah ya ba su suka kama shi. Yanzu haka yana hannun jami'an tsaro, kuma muna fatan Ubangiji Ta'ala ya sa a yi wato ainihin yanke mai hukunci daidai da abin da wato ya aikata bayan an gabatar da bincike a kansa. Ko shakka babu muna buƙata, ko kuma al'umman jihar Filato suna buƙatan addu'o'i daga dukkan ɓangarorin Musulmi, domin halin da ake ciki, masu wucewa ma, wato ainihin 'yan direbobi da sauransu, ana shawartar su kan cewa su tsagaita bin wannan hanya saboda wannan al'amari da wato ainihin yake wato faruwa. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ba mu zaman lafiya dawwamamme. Za mu sanya taƙaitaccen bidiyo na wato ainihin yadda jami'an tsaro suka gudanar da aikin nasu.
Suna duka sun shiga gaba, sun bar shi a baya. An ya kashe shi a baya.